Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Kasuwancin Zamani. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane, 'yan kasuwa waɗanda suke gudanar da kasuwanci da su daban-daban. Kuma kamar da kuka sani, shirin Kasuwanci Zamani shiri ne da muke duba kasuwanci ko sana'o'i da zamani ya zo da su. Wani lokacin ma muna duba tsofin sana'o'i ko kuma kasuwanci da ake gudanarwa tun iyaye da kakanni domin mu ba da shawarwari da kuma hanyoyi da za a bi domin inganta waɗannan sana'o'i da kasuwanci domin su kasance ko kuma sun yi daidai da zamani. Wani lokacin a cikin wannan shirin mukan ɗauki maudu'i domin mu tattauna da shi kan shi. Wani lokacin ma mukan gayyato baƙo wanda ya yi nisa ko kuma ya shura a ɓangare na kasuwanci ko kuma sana'o'i domin ya zo ya ba al'umma shawarwari da kuma hanyoyin da mutane za su bi domin su inganta kasuwancinsu da kuma yadda zai ja hankali mutane domin su ma su yi harkoki na kasuwanci da sana'o'i daban-daban. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri, hira ce kashi na biyu da muke tattaunawa. Kamar yadda kuka kalla a makon da ya gabata, mun samu zarafin tattaunawa da Jamilu Abubakar Isa, wanda guda ne cikin matasan 'yan kasuwa a arewacin Najeriya, kuma a kan shi ne za mu tattauna akan batutuwa da muka fara tattauna. Kuma a wannan shiri za mu duba dabarun kasuwanci ne kai tsaye da kuma hanyoyin da za a bi domin inganta kasuwanci. Kuma yanzu hirin namu zai ci gaba. Malam Jamilu, barkamu da dawowa a cikin wannan mako.
Man Suleiman, barka dai, sannunmu da kasancewa daidai wannan lokaci, alhamdulillah.
Masha Allah, wannan mako zaka iya cewa babu babban riga, babu waye da sauransu.
Ta yi satin da ya wuce na ji kana akwai wasu tambayoyi daga shigo da su, ina son dan dakatar da kai da tambayoyin nan.
Ok, to ba
Kar a yi nisa.
Masha Allah. A wancan mako da muka yi ban kwana da shi, akwai batutuwa da muka dan tattauna daban-daban, wanda na san wanda ba su kalli wancan hirar da muka yi ba, zan so ka ɗan taɓa musu kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna, musamman ma akan abin da ya shafi shawara da ka bayar ga wanda yake so ya fara harka na kasuwanci ko kuma sana'o'i. Ka sai yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutane tsoro. Wani yana so ya fara business, yana ta tunanin, kai, in ɗau kuɗi na in zuba fa akwai matsala, ga asara, ga rashin wannan da sauransu. Waɗanne irin shawarwari za ka ba mutumin da yake da ra'ayi yake so ya fara kasuwanci?
To alhamdulillah dai, kamar yadda na faɗi a baya, masu kallon mu, shi abin da yake buƙata sha'anin kasuwanci, na farko ka ji kana da ra'ayi za ka yi. Kuma kamar yadda entrepreneurs suke faɗi, akwai risk, akwai profit, sai ka sa wannan a mind ɗin naka.
Wato faɗuwa.
Eh, riba da faɗuwa. Amma kai ka fi ganin riba. Abin da ya sa ita faɗuwa ake danganta ta, dole ce, dole za ta faru. To idan baka sa ta a cikin lissafinka ba kuma ta faru, to za ka samu matsala.
Sosai sosai.
So shi yasa ake sa ta. Amma in ka abin da ita kuma riba ake so ka fi kallon riba, wannan zai taimaka maka ka ji cewa lalle ba za ka haƙura ba, za ka ci gaba da yi. Kuma abu na gaba da muka tattauna ko muka yi magana a kai, mutum ya duba ina ne zai yi kasuwancin, sannan menene zai yi kasuwancin. Baya ga haka, su wane ne zai yi cinikayyar da su? Ka duba location naka is very very important. Yawa.
Kasuwancin ko sana'ar.
Yawa, wurin sana'arka. Duk inda ka je ka aza kasuwanci ko ka ɗora kasuwanci a inda ba bagiran shi ba, labari kake yi, tsaro kake yi, kana gadi ne. Saboda haka ka duba ina ne ya kamata ka ɗora, ka duba buƙatun waɗannan mutanen da za ka zo ka aza kasuwanci. Yanzu kana so ka yi harkan sai da waya, cajin yi ma waya caji. No, kafin ma mu kawo wannan sai da waya, sai ka je ka kwashi wani irin Samsung saka, Samsung da iPhone da wasu dai luxury abubuwa waɗanda suka shafi wannan irin wannan rigunan na wayoyi masu tsada.
manyan wayoyi,
Sai ka je kana sai da su a wani ƙauye inda ma network ɗin ya ɗauke na ya sati 2 bai dawo. Ka yarda da kanka.
Sosai.
Amma in ka zo ka ɗauki irin waɗannan 'yan tattirken ƙananan wayoyin nan, kuma ka zo ka ɗora ka samu generator ka inda kake yin caji a garinku ko a local government ɗinku inda kake ganin akwai ƙaramcin wutar lantarki, ka ce yanzu so kake ka ɗora sana'a da cajin waya, ko a kasuwa inda wani duk yanda yake ya baro gida, in mota ne ya fita mota ya zo ya tsaya a kasuwancin shi, kuma ana amfani da abin nan. Wani ya zo zai yi transfer ko zai mai cajin wayan shi ya ƙare, ga mai caji ba shi ya sa maka caji.
Sosai.
A wannan duk location ne na irin wannan sana'a. So muna faɗa ne a matashiyar da ka buƙace ni cewa mutum ya duba ina ne zai yi kasuwancin, su wane ne zai yi mu'amala da su, sannan me kake da shi jarin da za ka aza kai kasuwanci. A misalce, a gaba ta ƙarshe a cikin wannan tambaya da kai mun, in kai kace kana son ka yi kasuwancin harakan tufafin sawa, ka je ka sai lace, kana da 500,000 misali, ka ce yanzu kai ka ji, ka je ka sayo leshi kaman ka sassayi ko da masu ɗan ƙananan kuɗi, ka sai na 30,000 30,000, guda nawa za ka saya? Ka sai atamfa ƙila ta 50,000 50,000 ko 20 20 ko ka abin nan, ka zo ka zuba. Saboda ƙila society ɗin da ma ka aza kasuwanci, in ka sai wannan atamfa 'yan roba ta 7,000, 8,000, 10,000 ba za a saya ba. Sai ka zo ka saya a cikin 500,000 ɗin nan. Daga cikin abin da zai cutar da kai a wannan tsallen da kai ka faɗa wancan kasuwancin, baka da jari mai kwari. Duk wanda ya zo ya ga atamfa ƙwara bakwai ko biyar, ya ga lace ƙwara uku, shi tunanin shi ba zai kawo ba jari ba ko kuma sun ƙare ne ba a ɗauko ba. Yana dubawa kawai wucewa zai. Kaga daga ƙarshe za a barka da wannan
kayan ba sai yauwa za ka yi da su.
Kuma bari in baka wani bayani daga nan, na ce shine gaba na ƙarshe. Masu ƙoƙarin ɗora kasuwanci, duk business ɗin da za ka yi, idan za ka ɗora, ka kasa kuɗinka kashi uku, ka zuba kashi biyu, ka aje kashi ɗaya.
Already ma mun shiga cikin maudu'in kenan, wanda ma yana cikin dabarun kasuwancin ko yana cikin dabarun na sani.
Kar ka je ka ƙundumi kuɗinka ka zuba.
Sai gari ya ƙi waye ma da wuri.
Ka san menene alfanun haka? Wani malamin mu na entrepreneurship yake cewa ko recharge card kake saidawa, kana so ka saida recharge card ta dubu kila 50,000, 100 zai ishe ka. Ka sai, in kana da 50,000, ka sai ta 40,000, ka aje 10,000. Ranar da baka yi ciniki ba, cikin dubun ka 10 Haƙuro ka ci abinci.
Sai ka je ka zara.
In ba haka ba, za ka zo ka karya farashi ko nawa a saya don ka samu ka ci abinci, ko ka hau mota ka koma, ko babur ka koma gida inda ka fito. Ko a waye gari baka da abin da za ka amfani da shi ka fito wurin kasuwancin ka da wuri, dole ka fasa zuwa ko ka taka da ƙafa kafin ka zo ka yi lattin zuwa kasuwanci.
Sosai sosai.
Ko kuma in Allah ya ko da kaddara ko aka jarabce ka wannan kasuwanci ya karye, baka da reserve.
Kaga ka riga ka tafi.
Ka tafi gaba ɗaya.
Sosai sosai.
Ka tafi hutun dogon lokaci, ba hutun rabin Yawwa.
takaitaccen lokaci ba, yauwa.
So wannan dai shine a taƙaice.
To tun da mun riga mun ma tsunduma cikin maudu'in namu, daman shine abin da ya shafi dabarun kasuwanci, wanda na san cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata al'umma su sani, yana kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su kasance suna taka tsantsan da shi, saboda rashin dabaru da rashin sanin abin da ya kamata a yi kasuwanci na ɗaya daga cikin abubuwan da ya dakusar da kasuwanci a wurare daban-daban, ƙasashe da dama, al'umma da dama. Yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da musu da matsala. Misali, waɗanne irin dabaru ya kamata mutane ya kamata su kasance da shi a yanzu, sannan kuma wani irin kasuwanci ne ma ya kamata a ce yanzu mutum ya yi? Saboda me, a wance akwai kasuwancin da da Ya fi tafiya, yanzu an shigo wani yanayi, to ba kowanne ba.
ya fi tafiya. To na farko dai tambaya ka, shi kasuwanci long term abu ne, abu ne da ake so a daɗe ana shirya shi ko a bashi. Akwai wasu masu analysis ko waɗanda ke ƙididdiga ko kuma duba a sha'anin kasuwanci. In ma koma maka baya, su da suke gani in ka aza kasuwanci ko ka ƙirƙiro wani business, shekara 1 har ta 5, kar ka yi tsammanin riba.
Daga shekara 1 zuwa shekara 5.
Kar ka yi tsammanin, kar ka kawo riba a zuciyarka. Ka kawo a zuciyarka kai business ɗin ne kake so ya ɗore bai karye ba.
Kar a waye gari ba kasuwancin.
Sosai.
To yaya za ka yi kasuwancin ya ɗore? Shi ne dabara. Idan masana tattalin arziki da kasuwanci suka zo suka same ka kana neman jari, aka ce wannan kasuwancin ka ɗora shi duk da ƙalubalen da kai ta fuskanta, an yi corona, an yi in a makaranta kake kike kina sai da abinci ake mai ana an yajin aikin malaman jami'o'i, an yi menene da duk Dai abubuwa sun zo, amma wannan kasuwanci na nan bai karye ba.
Ibtila'i kala.
Har yau in aka ce menene business ɗin ko kasuwancin ɗin wance kowa ne, sai a ce kaza ne. Su wayannan za su jinjina maka cewa kai baka ji ka gaji ba, ka ce kai ni wallahi ban iya ba. Haba, a ce a ta abu ɗaya ba gaba ba baya, ni dai ba zan iya ba kawai. Shi zai sa ka ga mutum yau ka gan shi layin masu sai da kaza, a ce ai business ɗin shi kenan. Gobe zai ga tarar da shi ya canza, ya koma wurin wani kasuwanci jibi. So wannan yana da disadvantage ɗin shi, canje-canjen kasuwanci. Sai dai kuma akwai gabar da idan ka gwada abu, ka gwada abu, ka gwada abu, ka ga ba a dace ba, kar ka ce ai kai shi aka san ka da shi. Yunwa na maka illa.
A wato misali, idan na fahimci ka, abin da kake nufi kenan shine idan ka ɗau lokaci kana wata kasuwanci, kana sana'a, kaga babu canji, to akwai buƙatar ka canza.
Yawwa, idan dai ka canza fasalin yadda kake yin sana'ar ko kuma Yawwa, eh, ka inganta ta.
Ingantawa kenan.
Ko kuma yanzu a wurin teloli, akwai telan da a cikin lungu yake, ya shiga kwana sosai, kamar in ka zo shagon shi ba ka da wani kyale-kyale da za ka gani. Duk ƙwarewar shi zai samu naƙasin kwastomomi ko masu bashi aiki waɗanda yanzu ta zo ta sayi lace ɗinta miliyan 1, sai ta zo ta ga cikin lungu a shagon da kake ma kana haya bai wuce 70,000 ba.
Gaba ɗaya ma.
Ta duba ta ga duk da kai rigar da ke jikinka tattalin arzikinta bai wuce 2,000 ko 5,000 ba. Ta yadda ta ɗauki lace ɗinta na miliyan 1 ta baka ka sa mai almakashi ka wace shi?
Ba za ta yi ta.
So ka yi modernizing ɗin wurin sana'arka. In tela ne kai, in mai sana'a ne kai irin masu atamfa, in mai business ɗin da kake yi, ka zo a waje a inganta, a ƙawata wuri in akwai zarafi. Amma in kuma masu aza sana'a ne na dai, Allah taimake mu, ana ƙoƙarin a tashi, tsafta ta jiki, tsafta ta wurin kasuwanci, haba-haba da kwastoma. Akwai abin da suke ce ma a wannan customer interest. Kai matsayinka na ɗan kasuwa, ba ka da ra'ayin kanka ba, ba ka da abin da kake so sai abin da Kwastoma ke so.
Customer.
Ka bari in gaya muku, kwastoma da shi da mai saya jani talau ne.
Da ni jani tilau.
A'a, kai baka sa abin da Bahaushe ke ce mai jani talau ba?
Na san jani tilau, amma ka yi wa masu kallo sauraro.
To abin da kenan, in kwastoma ya jirge nan, ka jirge nan, in yayi nan yayi nan, in ya juya ya ce kai wannan ya fi kyau, to shi ma fa wannan yana da inda ya fi kyau, na yarda da magana ka, amma shi ma wannan da, amma dai ina ga tun da ka fi son wannan ne, hankalin ka fi kwanta da shi, ka ɗauke shi, ni ma na fi ganin a wannan.
Ko da kai ka san cewa bai da kyau, wannan ya fi.
Ba wai rashin kyau ko rashin inganci ba, abinda dan ba masu misali mai promoting wani abu da zai sa a shigar da yaudara.
Sosai.
Saboda duk abin da kake yi Allah na kallon ka. Sannan yana daga cikin babban ma dabarun kasuwancin, Malam Suleiman, a ji tsoron Allah, a sa tsoron Allah.
A zuciya.
A sa tsoron Allah. Ko mutum zai saya ko ba zai saya ba, ko ya bar maka kayanka, ko ma ya yi mu'amala da kai, ka gaya mai gaskiya cewa wannan ga ingancin wannan abu. Ba sai mutum ina daga cikin abin da ke sa mutum ya yi karko, abin da ko 'yan kasuwar kasuwancin zamani suke cewa ma referrals, wannan ya haɗa ka da wannan, wannan ya tura ka da wannan, wannan ya tura ka da wannan.
Idan wannan da ka yi ka yi mashi yaudara da zamba cikin aminci, zai haɗa ka da wani?
Ba zai haɗa ba.
So wannan yana daga cikin best marketing strategy. Na farko, ra'ayin mai siya shi ne ra'ayinka kai. Ba za ka zo ka bushi iska ba ka ce wai kai abin da kake so shi za ka so ka ɗora ma masu saya. In suna saya su saya, in ba su saye su bari. Idan ka fahimci an fi son wannan, sai ka yi ƙoƙari Allah ya taimake ka, wannan da ka shigar, wannan da ka riga ka kashe kuɗin ka ka shigar da shi, sai ka so wanda jama'a suke. Ran da ka ga kuma zamani ya tafi da wannan, sai ka juya kuma ka shiga wannan. Abin da za mu ƙara da shi kafin ƙila ka shigo da wata tambayar, mutum ya duba kasuwanci na zamani kamar yadda ka ce. Abubuwan da suka gabata sun gabata. Wannan 21st century da muke, ita ma kanta gushewa za ta yi a waye gari. Idan an yi lokacin da idan ka ce ma wani za a yi ran da wai za a ɗaga waya a kira wani ya ganka ka gan shi, yana wata duniya kana wata duniya, ba za a yadda ba.
Ba za a yadda ba.
Yau ba yana faruwa ba?
Yana faruwa.
To idan haka zai yiwu, me zai sa ka ce kai ba za ka inganta abin da kake yi domin tsirarka ba? Menene tsirarka? Ai in baka iya tashi, ya ba za ka iya tada kowa ba.
To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa da shirin Kasuwancin Zamani ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban tarayya Abuja tare da ni Muhammad Suleiman Yobe. Kuma a daidai wannan lokacin muna tattaunawa ne da Malam Jamilu Abubakar Isa, wanda guda ne cikin matasan mu a arewacin Najeriya da yake gwagwarmaya wajen harkar kasuwanci da kuma ba da shawarwari akan yadda mutane za su inganta kasuwancinsu da kuma yadda za su shiga cikin kasuwanci daban-daban. Haka zalika shi ma abokin aiki ne, ɗan jarida ne, kawai dai yana da baiwa a harka na kasuwanci ne. Daga cikin idan muka da za mu ci gaba.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na Kasuwancin Zamani, a daidai wannan lokaci da muke tattaunawa da abokin aiki ɗan jarida, haka zalika masani a fannin kasuwanci daban-daban da ake gudanarwa, wato Malam Jamilu Abubakar Isa, wanda kafin mu je hutun rabin lokaci ya ɗauko mana bayanai daban-daban da suka shafi kasuwancin da ya kamata ko kuma sana'ar da mutum ya kamata ya gudanar da kuma dabaru na yadda mutum zai iya ci gaba da gudanar da kasuwancinsa. A yanzu kuwa za mu ɗora akan abin da ya shafi yanzu an zo sabuwar duniya za a iya cewa, ko kuma an shigo wani mataki a duniya wanda akwai kasuwancin ko sana'o'in da sun yi ƙasa. Zamani ya zo da wasu kasuwanci, wataƙila zuwan abubuwa da suka canja a duniya a wannan 21st century, wataƙila abubuwa da yawa sun faru, amma dai mutane har yanzu akwai abubuwan da suke tunani wanda ya sha bamban da abin da ya kamata a ce an yi. Malam Jamilu, a wannan gaba da ake ciki kuma a wannan lokacin da ake ciki, waɗanne irin sana'o'i ko kasuwanci mutane ya kamata su fi kallo a daidai wannan gaba da ake ciki?
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar domin lokaci ne da zan isar da wannan saƙo ga 'yan uwana matasa, wanda wai ka san da kafin in zayyano maka wannan, za ka iya fara kasuwanci ma baka da ko naira.
Ko ƙwandala.
Baka da jari, duk da na ce ana fara kasuwanci da capital za ka duba, amma za ka iya farawa. Ina so in yi ƙarin haske ne ko ƙarin ƙwazo ga waɗanda suke so su shiga kasuwanci kuma ba su da hanya ko ba su da jari. Idan kana da dabarun kasuwanci, za ka iya haɗa hannu da wanda shi bai da dabarun kasuwanci yana da kuɗi. Ku haɗa hannu ku tashi tare. Amma wannan fa sai da amana da aminci wanda ya mana ƙaranci yanzu. Abu na gaba kuma, za ka iya, da wahala ka zo ka samu matashin da bai da wannan Android ɗin ko kuma wayar da zai cewa yana da abubuwan social media. Za ka iya online marketing. Ka zo mutum ya turo maka da farashi ka ɗaɗɗora. Da an tambayi wannan, Allah kaɗai ya san yanzu waɗanda suke ci su biya buƙatunsu na yau da kullum kuma ba tare da ba su da shago, ba su da jari, Ba su da kaya. Idan suka ɗora aka tambayi nawa, kafin su maka responding dama suna da farashi, ko kuma su ƙara tambayawa naira kaza ne, su bi 100, su biyar, 1,000, har 100,000, har miliyan 1 kana iya bi. Ya danganta ga kasuwancin da inda akwai mutanen da suke tallan gidaje, akwai wanda suke harkar filaye, akwai wanda suke tallan kayan shago da sauransu. So wannan dai shine a takaice. Akwai abubuwa da dama kuma da mutum iya shiga, ya dage, ya mai da hankali, zai iya bi. Bari mu dawo ga tambayar ka saboda lokaci, kamar yadda ka bayani, yana hararan mu. Daga cikin kasuwancin zamani, kaga wannan harkan yanar gizo, akwai arziki da alkhairi ciki.
A kana taɓa kenan.
Akwai arziki da alkhairi ciki. Musamman ban ce wai mutum ya je ya yi a Bet Naija ko kuma forex trading ɗin nan ko wani abin nan. Akwai abubuwa kamar irin forex, wannan forex, foreign exchange ɗin nan, shi kanshi yakan taimaka. Wasu za su sayi dola, su fa ba crypto suke yi ba, za su yi sayi dola misali, ko su sayi wasu kayan su yi storing nasu a store ɗinsu. Bayan kwana 2 3 kuma su mai da su a market su saida kuma su samu riba.
ribar su
Akwai abubuwan da suka shafi harkan wayan salula, wanda yanzu harkan waya tana tafiya. Akwai harkokin da suka shafi sutura daga kowane mataki. Akwai kuma akwai abin da ya shafi harkan, duk da ba za a ce mishi wasu abubuwa na harkan digital ba, amma kaga harkan abinci daga kowane mataki, ba a taɓa zamanin da za a ce wai harkan abinci ba ta tafiya ba.
Ba ta ba, ba ta ba.
Ko za ka yi restaurant ne, ko za ka yi ɗan shago ne, ko za ka yi ko ma me za ka yi dai, harkar abinci ne. Mu dawo ga harkan kasuwancin zamani. Idan kai matashi ne, kaga harkan photography, harkar ɗaukan hoto,
bidiyo,
harkan video coverage. Ai aka ce ɗaukan hoto da bidiyon duka ɗan juma ne da ɗan jummai, da wahala ka samu wanda baya yin su.
Ba ya yi ƙwarai.
Ko ba haka ba? Mun kawo harkan ɗaukan hoto, harkan sai da wayoyi, kai gyaran wayan hannu. Kar in yi tuya ma in manta da albasa. Kaga harkan kimiyya da fasaha da kere-keren nan da ake yi, technologies da computer, kai yau ko installation kawai kake yi, wanda wani zai zo da wayan shi. Akwai wanda ni na sani, shi aikin shi kawai a wurin sai da wayoyi, ya ƙware wurin transferring na data, abubuwan da ke cikin wayan in ka sai sabon waya ya maida maka, har miss call da aka yi maka a jikin waccan waya duk ya maida maka.
Shi ake sa
Bai da zaune kawai yake haka, kuma za a lissafa kuɗin shi a bashi. Iri-irin waɗannan abubuwan suna nan.
Sosai.
Waɗanda mutum zai, akwai harkan carpentry ma. Kafinta ba wai irin kafintan da ke sa zarto kawai ya yanka ba shine ba. Akwai kafintoci da suke harkan haɗa kujeru da menene, waɗanda sun samu rufin asiri da arziki da alkhairi ba iyaka. So lokaci ba zai ba mu dama mu ƙarasa ba, musamman kuma ka duba harkan printing press ɗin nan da nake magana. Ni kaina akwai abubuwan da nake so in kawo maka wurin harkan da na ce maka harkan online ne na akwai alkhairi a ciki. Yanzu akwai website, shafuna ko shafi-shafi waɗanda idan ka yi rijistar national ID card naka, katin zama ɗan ƙasa, ya ɓata, baka san inda ka aje ba, da namban wayanka za a yi amfani da shi a maka retrieving, a gano maka, wanda wannan yana taimakawa mutane na samun alkhairi waɗanda suke da wannan kimiyya. Me zai hana ka je ka koya? Akwai wanda suke amfani da me ake ce mishi, BVN, bank verification naka, a maimakon ka je banki ka bi layi, through namban wayanka ko through BVN number naka a gano maka national ID card naka. Duk ana akwai waɗannan abubuwan, ire-iren su duka suna nan, waɗanda ni kaina yana cikin abubuwan da na yi amanna da cewa yana taimakawa.
Mu dawo ga irin harkar 'yan kamfanin nan ne na wayannan na commercial, harkar commercial bank. Matasa da yawa da harkar OPay, PalmPay, Moniepoint suka zo sun samu alkhairi, kuma duk abubuwa ne da kimiyya da fasaha take yi.
Ga kuma harkar content ma da ake ƙirƙirar.
Content creation, kai ka san iyaka akwai wacce nake gani ina following nata, ba zan yi faɗa sunanta ba, kar mata talla, kar ku kama ni ɗin talla, amma tana samun $200, 250 akan content creation, wato ƙirƙira ta fasaha zamani. Kana da wata basira, ka zo ka ƙirƙira,
ka zauna mutane su kalla.
Yanzu irin su wannan ɗan Bello nan da suke wannan content creation, su wannan da yake ce mishi a Hausa Guy.
Sa Abis Fulani.
Abis da su suna nan wanda sun samu rufin asiri da alkhairi da arziki duk turu wannan. A taƙaice, abin da nake so in kira ga matasa, a je akwai harkar kimiyya da fasaha da sana'o'i na zamani daga kowane mataki. Duk inda ka samu kanka, ka duba menene ka ga ana yi a wani gari da ka yi tafiya wanda babu shi a garinku ko ƙauyenku ko unguwarku, ka zo ka kawo shi. Ko kiwon kaɗai wannan kaɗai ka samar da sana'a ta zamani. Ba lalle sai iya kasuwancin da duniya Take a wannan kai ko ka san ko kore kake yi, ƙwarya wannan ko ita kake yi, ka canza fasalin yadda kake yin ta, kai mata irin kwalliyan nan da ake yi, ka wanke ta ta haske, mutum na wucewa Zai ce, "Kai,
take yi ba. zai sha'awa. ka wata ƙwarya ta."
Bari in saye ta.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kama kenan a tattaunawa da muka yi da Jamilu Abubakar Isa, wanda muka tattauna da shi akan batutuwa daban-daban da suke faruwa, musamman ma akan abin da ya shafi dabarun kasuwanci. Kuma idan kuna biye da mu tun makonni 2 da suka gabata, mako na farko ya ba mu tarihin rayuwarsa, gwagwarmaya na kasuwanci da kuma irin shawarwari da ya bada a harkar kasuwanci. Haka zalika, a wannan mako kuma mun tattauna ne akan dabarun kasuwanci da kuma irin kasuwanci ko sana'o'in da mutane ya kamata suna yi a daidai wannan lokaci. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, wato Malam Jamilu, sunana Muhammad Suleiman Yobi nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kallon wani sabon shirin. Da fatan dai Malam Jamilu nan gaba za ka zo saboda wannan hirar tamu ba.
Ai Ya gidan talabijin na Tozali gidanmu ne.
Yawwa.
Duk lokacin da wani abu ya taso akan wanda ya shafi irin wannan, a tuntube mu, insha Allah za mu ba da gudunmawa. Kullum abin da muke fata kenan, kuma ba da gudunmawa domin ci gaban al'umma, insha Allah.
To masu kallo da sauraro, a madadin shi bakon namu Muhammad Suleiman Yobe nake can kasance da ku a wani mako.